من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 336 a nazarin hadisai da muke gabatarwa da littafin Bulugul Maram min Jami'i Adillatil Ahkam na Ibn Hajarin al-Asqalani, Allah madaukake masa rahma. Har yanzu dai muna cikin kitabun nikah. A yau za mu shiga babul idda wal ihdadi wal istibra'i wa ghairi zalika. Wannan babi yana ɗauke da bayani game da idda da takaba da istibra'i. Kuma za mu karanta hadisi na farko a babi shi kadai, shine hadisi na 1136. Wannan hadisin yana karantar da mu takabar mai ciki, tsawon takabar mace mai juna biyu. Idan aka ce takaba da Hausa, da Larabci shine al-ihdad. Wannan ya zo ta bayanin al-Imam an-Nawawi, sharh Sahih Muslim, a juzu'i na 10 shafi na 111. Al-Imam an-Nawawi ya ce, qala ahlul lughati, masana harshen Larabci suna cewa al-ihdad wal hidad mushtaqqun min al-hadd. Kalma ta al-hidad an ciro ta ne daga kalma ta al-haddu. Al-haddu da Larabci huwa al-man'u, shine a hana abu. Me ake nufi da al-haddu? Shine a hana abu. Yasa ake cewa hududullah, iyakokin Allah, saboda an hana wuce wurin. Li'annahu tamna'u zinata wa tiba. Abin da yasa ake kiran takaba al-ihdad, kalma tahaddu, al-haddu, saboda takaba tana hana mace yin kwalliya da shafa turare. Takaba tana hana wasu abubuwa ga mace. Da wannan dalilin yasa aka kira takaba da sunan al-ihdad. Yace wa amma al-ihdad fi shar'i fa huwa tarku at-tib wa zinati wa lahu tafasilun mashhura.
fi kutubil fiqh. Amma ta sashin shari'a, idan aka ce al-ihdad, bai tsaya ga hana abu kawai ba, yana da iyakoki. Saboda haka akwai abubuwan da aka hana mace idan tana ta kaba ta aikata, ba kowane abu ba ne. To wannan haka ne zaka tarsu a littafin fiqh kamar al-Mughni, littafin Ibn Qudama, mujallal na 7, shafi na 470. Haka al-Qawaninul Fiqhiyya, juz'i na farko, shafi na 156. Saboda haka ma'anar kalma ta al-ihdad a larabci a'ammu min al-ma'na al-istilahi. Ma'anar al-ihdad ta kaba ta sashen larabci ta fi faɗi akan ma'anar takaba ta sashen shari'a. Me ya bambanta su? Li'annahu yuradu bihi al-man'u mutlaqan. Domin da larabci idan aka ce al-ihdad, an hana abu kawai, kowane irin abu, kowane abu aka hana yana ɗaukan ma'anar al-ihdad. Amma al-ma'na al-istilahi fa yuradu bihi al-mu'taddati min umurin khassa. Ya shafi mace da take idda, idda na mutuwa, shi yake nufi da takaba. To kuma ba kowane abu aka hana mace ta aikata shi ba, kamar yadda za mu ji, saboda al'adu, mutane sun shigar da al'adu a cikin ma'anar takaba ta yanda ya tabbata a sunnar Manzon Allah. Domin haka ta sashin shari'a idan aka ce takaba, wasu abubuwa ne aka hana mace ta aikata su, sannan ba ko da yaushe ba, ila gayatin mu'ayyanatin mahduda, zuwa ga wani lokaci da aka ayyana. Idan lokacin ya wuce, shikenan takabar ta ƙare. Abul Walid Muhammad bin Rushdin al-Jaddu, daga cikin fitattun masana a mazhabata al-Imam Malik, Allah ya masa rahama, akwai littafinsa muhimmi wanda yayi saboda faɗaɗa bayani akan littafin al-Mudawwana, al-Mudawwana ta al-Imam Malik. Sunan littafin Al-Muqaddimatul Mumahhidat. Hakika littafin yana da kima. A mujallar na farko, shafi na 513, Ibn Rushd ya ce, fa amma iddatul wafati, idda ta mutuwa, idan miji ya rasu, fa amaddaha arba'ata ashhur wa ashar. Allah maɗaukaki ya miƙar da wannan idda ta kai watanni 4 da kwana 10. Idan iddar da mace za ta yi ta dalilin mutuwar mijinta ne, wannan idda an miƙar da shi, an ƙara tsawonsa, ya kai watanni 4 da kwana 10. In lam takun hamilan, idan dai ita wannan mata ba ta da ciki. Idan mace ba ta da juna biyu sai mijinta ya rasu, to ta kabarta watanni 4 ne da kwanaki 10. Wa wad'u hamliha in kanat hamilan. Allah subhanahu wa ta'ala a suratul Baqara, aya ta 234, ya ce, walladina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Waɗanda suka rasu daga cikinku suka bar matan aure, Allah da kansa ya ce, to waɗannan mata za su jira. Kaga ana nufin cewa ba za su yi wani aure ba, za su jira ya tarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, za su jira na watanni 4 da kwanaki 10. In ka dubi wannan aya, Allah da kansa ya ayyana a tsawon takaba. Allah da kansa a cikin Alkur'ani ya ayyana tsawon lokacin takaba. Fa kana zahiru hazal umum. Shine Ibn Rushd ya ce idan ka dubi wannan zahiri, wannan aya zahiri ta game duka mata, kowace mace, domin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, walladina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan azwajan, kaga wannan ba a keɓe wata mace ba. Abinda Allah ya ce idan dai maza sun mutu suka bar mata, mata kawai Allah ya ce. Waɗannan mata me ta kaban su?
Arba'ata ashhurin wa ashara. Anan kaga ya shafi alhamil wa ghairul hamil, da mace mai ciki da matar da ba ta da ciki. Abinda Allah ya hada a wannan aya, ya ce za su yi takaban watanni 4 da kwanaki 10. To idan ka dubi Alqur'ani kuma, fa khassasa min dhalika alhamil. Idan aka taho Suratul Talaq aya ta 4, sai Allah ya ware wasu mata daga wancan magana tashi ta Suratul Baqara. Allah madaukake ya ce wa ulatul ahmali, su kuma mata masu juna waɗanda suke da nauyin ciki, ajaluhunna an yada'na hamlahunna. Allah madaukake ya ce ƙarshen takabarsu, ai ƙarshen iddansu, wato shine su aje nauyin da ke tare da su, wato shine su haihu. To a nan kaga kenan mun samu ayoyi guda biyu waɗanda suka yi magana game da iddar mata. Suratul Baqara ayat ta shahi duka mata. A Suratul Talaq aya ta 4 fa Allah madaukake ya ware mata masu ciki. Wa baqiyatul ayatu muhkama fi ma siwal hamil. To wannan hukunci sai ya zama to kwaskwarima ne ga wancan aya ta Suratul Baqara. An yi ma wancan aya kwaskwarima, domin ita wancan ayan Allah madaukake ce idan maza sun mutu sun bar mata, waɗannan mata za su jira tsawon watanni 4 da kwana 10. A wannan aya Allah subhanahu wa ta'ala bai ware wata mai ciki ba, bai ware tsohuwa ba, bai ware yarinya ba, bai ware musulma ba, bai ware kitabiya ba. Allah maɗaukaki ya haɗa su gaba ɗayansu. In dai miji ya rasu ya bar mace, za ta yi takaba watanni 4 da kwanaki 10. Amma wannan aya ta Suratul Talaq sai ta cire mata masu ciki daga wancan bayani na Allah Tabaraka wa ta'ala. To a nan tsakanin ayoyi guda biyu ɗin nan, nan ne inda aka samu sabanin fahimta. Wannan abu muhimmi ne, yana da kyau mu sani. Waɗannan ayoyi guda biyu, waccan aya ta Suratul Baqara da wannan aya ta Suratul Talaq, su suka samar da, a ƙarƙashin su aka samu sabanin fahimta. Min ahlil ilmi man qala, akwai malaman da suke cewa wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna. Wannan aya ta Suratul Talaq nasikhun liqawlihi azza wa jalla, tana goge waccan aya ta Suratul Baqara, walladhina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna thalath arba'ata ashhurin wa ashara, wa laysa dhalika bi sahih. Shine sai Ibn Rushd ya ce idan ka ji malami ya ce wannan aya ta Suratul Talaq ta goge waccan aya, ya ce wannan maganar ba gaskiya bace. Suratul Talaq bata goge ayar Suratul Baqara ba, sai dai ta yi mata kwaskwarima. Me ake nufi da kwaskwarima? Wancan aya ta haɗa mata gaba ɗayansu, ta kabarsu ita ce watanni 4 da kwana 10 duk mata. Wannan aya ta Suratul Talaq sai ta yi kwaskwarima, ta ware masu ciki kaɗai, sai ta ce za su yi zuwa haihuwa ne. Ya ce li'annan naskha inna ma yakunu fi ma yata'arab, ba a cewa wata aya ta goge wata aya sai an samu inda ayoyi suke karo da juna. Wala yumkin jam'u bainakum, ba yadda za a yi bainahuma, bayan da za a yi a hada tsakanin waɗannan ayoyi biyun. To a nan ne sai a ɗauki ɗaya ta goge ɗaya. Waɗannan ayoyi ko ba sa karo da juna ko kaɗan. A wannan aya ta Suratul Talaq abin da Allah ya ce wa ulatul ahmali, kaga ya ware wasu mata masu ciki. Ai kaga kenan mace wanda ba ta da ciki hukuncin yana nan yanda Allah ya faɗa a Suratul Baqara. Amma idan mace tana da ciki to ita an ware ta. Ashe kaga wannan aya bata goge wancan ba, sai dai aya ta yi kwaskwarima ga hukuncin da ya zo a waccan aya. An cire mata masu ciki, ta kabarsu ta zama daban. Wannan shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar. Shine ya ce wa inna ma hiya mubayyana laha wa mukhassasa li umumiha. To abin da ya faru, wannan sabanin fahimta yana da dadewa tun zamanin sahabban Annabi Muhammad, tun zamanin sahabban manzon Allah. Abdullahi bin Abbas Shi fahimtarsa ita ce ila hamlil ayati ala umumiha fil hamil wa ghairil hamil, da mai ciki da mara ciki, waccan aya ta suratul baqara ta shafe su. Wa lam yara fi zalika naskhan wala takhsisan. Saboda haka shi Ibnu Abbas yana ganin ba wato babu wata ayar da ta goge wata, kuma babu ayar da ta yi kwaskwarima ga wata. Don haka waccan aya ta suratul baqara cewa idan mutum ya rasu matarsa za ta yi takabar watanni 4 da kwanaki 10, wannan ya shafi kowace mace har mai ciki. Fa aujaba alal hamil fil iddati aqsal ajalain. Saboda haka fahimtar Abdullahi bin Abbas, idan mutum ya rasu ya bar matarsa da ciki, idan matan nan ta haihu, wannan haihuwar bai sa ta gama takaba ba, har yanzu watanni 4 da kwana 10 nan suna nan a gabanta. To kaga kenan wannan aya bata goge waccan ba, wannan aya bata yi kwaskwarima ga wancan ba. To ta ina ayan nan za ta yi aiki? Sai ya ce eh, idan miji ya rasu bayan an samu wasu 'yan lokaci sai ta haihu, daga haihuwanta, lokacin haihuwarta sai ya dace da watanni 4 da kwana 10, to an gama. Kaga kenan an yi aiki da wannan. Amma idan bai dace da watanni 4 da kwana 10 ba, in ta haihu, shi yasa ake kiransa aqsal ajalai. To za a ɗauki ajali mafi tsawo, ajali mafi tsawo idan ta haihu sai ta ƙara sai kwanaki, sai an samu waɗannan watanni 4 da kwana 10. Ya ce wancan aya ta suratul baqara, walladhina yatawaffawna minkum yadharuna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawli ghayra ikhraj. Domin ayoyin da suka zo game da maganar idda tattare da mata su ne kamar kashi uku ɗin nan. Wannan aya ta suratul baqara, aya ta 240, Allah maɗaukaki ya ce idan maza suka rasu suka bar mata, sai Allah maɗaukaki ya ce wasiyatan li azwajihim, wato akwai hakkin wasiya ga mazajensu. Waɗannan matan mata'an ilal hauli, za a ci gaba da ciyar da su sai bayan shekara guda. To kaga iddarta idan miji ya rasu a matakin farko kenan, wannan haka yake tun kafin zuwan manzon Allah, yanda Larabawa suka saba. Idan mutum ya rasu ya ban matarsa, ta kaba shekara guda ne, takabar shekara guda ne kafin zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa Allah ya ce wasiyatan li azwajihim mata'an, saboda haka za a ta bata abinci a ciyar da ita ilal hauli, sai an samu shekara guda. Wato shi yasa aka kira shi alhaul, sai ranar ta zagayo bayan shekara guda. Allah madaukake ce gairu ikhrajin, ba tare da an fitar da ita wannan matar ba, za ta zauna ta yi idda shekara guda. Amma akwai al'adu waɗanda Allah Maɗaukaki ya goge game da abin da su Larabawa suke. Wannan aya sai zama waccan aya da muka karanta ta suratul baqara, walladhina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Kaga Allah ya ce idan maza sun mutu sun bar mata, matan za su jira watanni 4 da kwana 10. To wannan shine kwaskwariman da aka yi ma al'adar Larabawa ta farko, wanda lokacin da musulunci ya zo annabi ya tabbatar da wannan al'ada, musulunci ya tabbatar da shi. Larabawa idan maza sun mutu, mata suna yin shekara guda kafin su fita ta kaba su kenan. To da musulunci ya zo sai ya tabbatar da haka din. Wannan aya ta 240 ta suratul baqara abin da take tabbatarwa kenan. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج. Kaga Allah ya tabbatar da al'adarsu ne. Don haka mace a farkon musulunci za ta yi idda ta kaba shekara ɗaya ne. To daga baya sai Allah ya saukar da walladina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Wannan aya sai ta goge wancan gaba ɗaya. Da aka sai aka bar ayan ana karatunta, amma hukuncinta ba a aiki da shi.
To shine ce fa innaha ayatun mansukha bi ijma'i. Wannan duk malaman sunna sun yadda. Duk malaman sunna sun yadda cewa wancan al'ada wanda Larabawa suke da ita, mace za ta yi ta kaba shekara guda, a lokacin da musulunci ya zo ya tabbatar da shi. Wannan al'adar, wannan takabar, tsawon takabar shekara guda, Allah ya goge ta da waccan aya ta suratul baqara. Ita ce aya ta 234. Aya ta 234 ta goge aya ta 240. Walladina yatawaffawna minkum yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Saboda haka zaka ga ayoyi da suke magana game da idda matakai uku ne, kuma tsakanin surori guda biyu, daga suratul baqara sai suratul talaq. Ibnu Daqiq al-Eid ya ce fihi isharatun ila taqlil mudda bin nisbati lima kana qabla zalika. Kaga kenan Allah maɗaukaki ya rage tsawon lokaci. A da can yana cewa wa fi taqyid bil jahiliyya ishara ila anna al-hukma fil islam sara bi khilafihi. Da mace tana shekara guda kafin ta gama takaba, da musulunci ya zo, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya rage tsawon lokaci, sai ya mai da shi watanni 4 da kwanaki 10. Sannan aka goge miyagun al'adu waɗanda Larabawa suke yi, wanda za mu karanta a cikin wannan babin insha Allah. Ce wa huwa kazalika bin nisbati lima wusifa min as-sani' lakin at-taqdir bil hawli, cewa mace za ta shekara kafin ta gama takaba, istamarra fil islam, har Allah ya aiko annabi Muhammad ba a goge wannan ba. Har Allah ya aiko annabi Muhammad ba a goge wannan ba bi nassil Qur'an, saboda Allah ya ce wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawli ghayra ikhraj. Ana nan, ana nan, thumma nusikhat bil ayati allati qabla an qablu, sai Allah ya goge ta da wata aya da ta zo kafin wannan, inda Allah ya ce tarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Wannan yana Fathul Bari a mujallal na 9 shafi na 430. Al-Imam al-Baghawi littafin Ma'alim at-Tanzil a mujallar na farko shafin 222, al-Imam al-Baghawi ya ce wa kanat iddatul wafati fi ibtida'il islam, da can iddar mutuwa idan miji ya rasu a farkon musulunci haulan kamilan, shekara guda ne cikakkiya. Wa kana yahrumu alal warisi ikhrajuha min albayt, haramun ne ga magada su fitar da ita wannan matar daga gidan idan mijinta ya rasu. A farkon musulunci haramun ne magada su fitar da ita wannan matan daga gidan. Shi yasa Allah maɗaukaki ya wajabta wasiya akan miji, wasiyatan li azwajihim, wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawli ghayra ikhraj. Miji zai bar wasiya ko da magadansa za su saba, saboda haka yasa aka ce zai bar wasiya. Ikhrajuha min al-bayt qabla tamam al-hawli, haramun ne wani ya fitar da ita daga wannan gidan kafin shekara guda ta cika. Wa kanat nafaqatuha wa sukunaha wajibatun fi mali zawjiha, saboda haka da zamanta da abincinta duk yana cikin dukiyar miji, mijin da ya rasu. Amma ita fa ba za ta yi gado ba, ba ta cikin magada kafin zuwan manzon Allah. Illa dai abin da aka kaddara mata shine za a ciyar da ita, za a ba ta tufafi, za a kula da ita. Ka'idar ita ce malam takhruj, idan ba ta fita daga gidan ba, idan ko ta fita, waɗannan hakoki sun faɗi. Walam yakul lahal mirasu, ba ta da gado, ba ta da gado daga cikin dukiyar wannan miji nata. Fa in kharajat min baiti zawjiha, idan har aka samu ta fita daga wannan gidan ko da sau ɗaya ne, saqaqat nafaqatuha, ciyar da ita ma da ake yi sai a daina, saboda damar ka'ida kenan. Allah maɗaukaki ya faɗa, ya tabbatar da wannan a cikin Alƙur'ani, mata'an ilal hauli ghaira ikhrajin, kar a yadda a fitar da ita. Wa kana ala rajuli an yusiya biha, ya zama dole ga mijin ya bar wannan wasiya. Fa kana kadhalika, haka dai aka yi ta yi farkon musulunci, wannan aya tana aiki.
Hatta nazalat ayatul miras, ana nan sai gashi Allah ya saukar da ayoyin gado a suratul nisa'i. Da Allah ya saukar da ayoyin gado, to sai Allah madaukake tabbatar matar aure tana da kashi biyu, tana da kaso iri biyu, ko dai rubu'i ko kuma sumuni. Idan matar aure mijinta ya rasu ba shi da ɗa, tana da kashi 1 cikin 4. Idan yana da ‘ya'ya fa, tana da kashi 1 cikin 8. Amma kar mu manta, a farkon musulunci ba ta ma da gado ɗin, saboda wancan al'ada ta Larabawa da aka taras, Allah maɗaukaki bai goge shi da wuri ba. Akwai hikima ta wajen saukar da ayoyin Alkur'ani, saboda Allah yana la'akari da al'adar mutane. Mutane idan suna da al'ada ba ka raba su da ita a rana ɗaya, saboda haka ake bi da kaɗan da kaɗan ake goge al'adun har dai aka kawar da su gaba ɗaya. Wannan hikima ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Fa nasakha Allah ta'ala nafaqatal hawli bir rubu'i was sumun. Saboda haka sai Allah ya goge wancan wajibci da aka yi cewa a ciyar da matan daga dukiyar miji. Kaga wannan ka'ida ce ta farko, mata'an ilal hauli, za a ciyar da matan da mijinta ya rasu har tsawon shekara guda, amma ba ta da gado. To sai Allah ya goge wancan ciyarwan, sai aka ce tana da rabo a cikin gado. Saboda haka idan mutum ya rasu, babu wani hakkin ciyarwa akan matar aure daga wannan dukiya, saboda tana da rabo daga gado. Fa nasakha iddatal hauli bi arba'ati ashhurin wa ashara. Sai na biyu, don wancan aya tana ɗauke da abubuwa guda biyu. Na farko, za a ciyar da matar daga dukiyar mijinta, amma ba ta da gado. Na biyu, za ta shekara kafin ta gama ta kaba. To sai duka Allah Maɗaukaki ya goge su. Nan Allah Maɗaukaki ya saukar da aya ta 234 ta suratul Baqara: walladhina yatawaffawna minkum yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Kaga sai aka rage tsawon takaba din daga shekara ɗaya sai ya dawo watanni 4 da kwanaki 10. To a nan ita mai ciki fa, yaushe ne za ta gama takabanta? Kamar yadda muka ce, wannan ita ce matsalar da aka samu sabanin fahimta kashi biyu. Na farko, fahimta ta farko, akasarin malaman sunna wanda ya kama daga sahabban Annabi Muhammad har zuwa ga tabi'ai da tabi'u tabi'in, har mazhabobin nan guda huɗu, minhum al-a'immatul arba'a, abin da suka ɗauka fahimta ta farko ita ce iddatul hamilil mutawaffa anha zawjuha tanqadi bi wad'i hamliha. Idan miji ya rasu, to ita wannan matar takabanta yana karewa da zaran ta haihu. Wannan fahimta guda kenan. Wannan fahimtar ita ce mafi yawan malaman sunna suke riko da ita. Idan miji ya rasu ya bar mata da ciki, yaushe za ta gama takaba? Haihuwa. Da zaran ta haihu shikenan. Walau kana zalika ba'da wafati zawjiha bi muddatin yasira. Misali, da mijin zai mutu da safe, sai ta haihu bayan azahar, ta gama takaba, da la'asar ana iya daura mata aure. Wannan fahimtar ita ce mafi yawa malaman suna suka yi riko da ita, wa bittali la yajibu alaiha al-ihdad ba'da wad'i hamliha. Saboda haka abin da ake cewa, da zaran mai ciki ta haihu, to fa takaba ta kare. Takunu wujubul ihdad tabi'an li wujubil idda. Abinda hukuncin, abin da wannan fahimta ta tabbatar shine takaba yana bin bayan idda, takaba baya gaban idda. Idan ka ɗauka takaba tana bin bayan idda, to dama idda duk malaman sunna kaf sun yadda wannan, babu saɓani. Idan miji yayi saki, idan miji yayi saki ba mutuwa yayi ba, miji ya saki matarsa tana da ciki, da ta haihu ta gama idda. Duk malaman suna sun yadda da wannan. Inda aka samu saɓani, idan mutuwa mijin yayi fa, saboda an samu bambancin iddar saki da iddar mutuwa a suratul Baqara. Iddar mutuwa a suratul Baqara ta nuna mana wata 4 da kwana 10 ne.
To kaga kenan akwai inda mushkila take zuwa. Mushkila tana zuwa idan mijin rasuwa yayi ba saki yayi ba. Idan saki yayi, da ta haihu ta gama idda. Duk malaman sunna sun yadda. Wannan yana Tabyinul Haqa'iq, mujallad na 3, shafi na 28. Haka nan Bada'i'us Sana'i', mujallad na 3, shafi na 192, da littafin Al-Mughni a mujallad na 7, shafin 483, da Mughni al-Muhtaj, mujallad na 3, shafin 388. Duk malamai sun yarda da wannan ittifaqan. Idan dai miji saki yayi, matarsa tana da ciki, da ta haihu ta gama idda. To amma idan miji mutuwa yayi, matarsa tana da ciki, in ta haihu ta gama idda, to inda matsala take da fahimta ta farko ita ce fahimtar akasarin malaman sunna. Idan mace ta haihu ta gama takaba gaba ɗaya, wato da iddar da takaban duk sun ƙare, saboda asali ita takaba tana bin bayan idda ne, tana gaban idda. Idan idda ta ƙare, takaba ta ƙare. To akwai dalilai, dalilan su ne za mu karanta, kuma waɗannan dalilai su ne ya dunkula sai ya basu a cikin wannan hadisi guda da yake Bulugul Maram. A hujja ta farko, me yasa malaman sunna suka ce idan miji ya rasu, matarsa sai ta haihu, ta kaba ta ƙare? Da farko wannan aya ta Suratul Talaq, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ulatul ahmal, mata masu ciki, ajaluhunna an yada'na hamlahunna, ƙarshen iddarsu shine su sauke cikin da ke tare da su. Da zarar mata sun haihu sun gama. To kaga a nan Allah maɗaukaki bai ce bai ware wata mace daga wata mace ba. Duk mata masu ciki da zaran sun haihu to sun gama idda. Fal ayatu dalilun ala anna al hamil tanqadi iddatuha bi wad'i hamliha. Domin wannan ajali da aka saka a cikin wannan aya, huwa al iddatu wa huwa mu'allaqun bi gayatin wa hiya wad'u al hamli. Abinda Allah ya tabbatar shine ya sa ƙarshen idda a wannan aya. Ƙarshen iddan kuwa Allah ya ce ajaluhunna an yada'na hamlahunna. To don haka wannan ayar shamilatun bi umumiha li kulli hamilin. Duk wata mace mai ciki da zaran ta haihu ta gama idda, sawa'un kanat mutawaffa anha aw mutallaqa. Saki aka yi wa matan, in ta haihu ta gama idda. Mutuwa mijin yayi, in ta haihu ta gama idda. Inda a ce banda mai ciki, babu shakka da Allah maɗaukaki ya faɗa. Sai Allah ya ce ulatul ahmali, mata masu ciki. Kaga ya haɗa duk mata, duk mata masu ciki. Sai ce ajaluhunna an yada'na hamlahunna. Da zaran sun haihu sun gama, sun isa ajali, wato sun gama idda da take gaban su. To wannan babu shakka sauƙi ne na Allah subhanahu wata'ala da ya kaddara mana, domin ita mace, kamar yadda Allah madaukake faɗa a Suratul Baqara, asali ajali na takaba watanni 4 da kwana 10 ne. Min hazal umum, sai Allah maɗaukaki ya ware mata masu ciki suna da wata garaɓasa. Mace mai ciki tana da garaɓasa, tana iya sa'a, tana iya rashin sa'a. Me sa'anta? Shine ta haihu kafin watanni 4 da kwana 10 su yi. Rashin sa'anta kuwa ya zama mijin ya rasu ya batta da sabon ciki. Asali ciki yakan kai wata 9 kafin mace ta haihu. To idan ya batta da sabon ciki, ta kaban ba zai kare ba sai ta haihu. To kaga kenan tana iya sa'a kuma tana iya rashin sa'a. A wani wuri in ka duba sai ka ga ai ta yi sa'a, to amma in ka dubi wani gefe kuma za ka ga akwai rashin sa'a. To wannan ita ce hujja ta farko, aya ta Alqur'ani, aya ta 4 ta Suratul Talaq. To sai hujja ta biyu shine hadisi da za mu karanta. Idan aka samu hujja ta gefen Alqur'ani, sai a nemi hujja ta sunnar Manzon Allah. Sai mu karanta hadisin. Anil Miswar bin Makhrama An karɓo hadisin nan daga Al-Miswar bin Makhrama anna Subai'atul Aslamiyya. Akwai matar da ake kiranta Subai'atul Aslamiyya radiyallahu anha, Allah ya kara mata yarda. Wannan matar sahabiya ce. Nufisat ba'da wafati zawjiha bilayalin, yana nufin ta haihu, shine nufisat. Kalma ta annifas tana ɗaukan biki, tana ɗaukan haila, tana ɗaukan ma'ana biyu ɗin nan. Wato nifasi ya same ta, kaga kenan ta haihu. Ita wannan mata ta haihu ba'da wafati zawjiha bilayalin, bayan mutuwar mijinta da 'yan kwanaki. Kwanakin ba su da yawa. Sunan mijinta Sa'adu bin Khawla, Allah ya ƙara masa yarda. Faja'atin nabiyya, sai ta zo ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fasta'adhanathu an tankiha, ta nemi izinin Annabi akan ta yi aure. Kaga ta haihu bayan mijinta ya rasu. Da ta ga ta haihu sai ta zo wajen Annabi ta ce, ya Rasulullah, ina da damar in yi aure? Fa'azina laha, sai manzon Allah ya bata izini. Fa nakahat, sai ta yi aure. Rawahu al-Bukhari. Al-Imam al-Bukhari ya rawaito hadisin nan, yana babu talaq, yana kuma babi da yake fassara aya ta 4 ta suratul talaq, wa ulatul ahmal ajaluhunna an yada'na hamlahunna, shine hadisi na 5320. Yace wa asluhu fi sahihayn, asalin hadisin nan ya taho a Sahih Bukhari da kuma Sahihu Muslim. Kaga kenan lafazin da ya kawo din ba asalin lafazin na Sahihul Bukhari da Muslim ba ne, shi yasa ya ce asluhu fi sahihayn. Tunda ya ce rawahul Bukhari, al-Imam Bukhari da al-Imam Muslim suna ke nufi da as-sahihayn din. Wato yanda hadisin ya zo yana Sahihu Muslim, babu jawazi khurujil mu'taddati al-ba'ini. Al-Imam Muslim ya kawo hadisin akan cewa ita mace idan tana iddar da babu halin mai da aure, tana da damar ta fita idan akwai larura. Wal mutawaffa anha zawjuha fi nahari, mace idan tana ta kaba za ta iya fita da rana lihajatiha, saboda wata bukatunta. Sunan babin kenan. Al-Imam Muslim yana cewa mace idan tana ta kaba akwai larura da take iya sa matar ta fita. Shine hadisi na 1485 sai kawo wannan hadisin. Asalin hadisin Zainab bintu Abi Salama, Ummu Salama, matar manzon Allah. Dama tana da yara kafin mata ta auri manzon Allah, ta haifi yara da Abu Salama. Akwai Zainab daga cikin waɗannan yara. Ita wannan Zainab ɗin malama ce a bayan rasuwar manzon Allah. Ita ce take ba da labari. Akhbarat an ummiha Ummi Salama, take ba da labarin hadisin da mahaifiyarta ta gaya mata. Mahaifiyarta ita ce Ummu Salama zaujin Nabi, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato Ummu Salama ta ba da labarin abin da ya auku. Ta ce, inna imra'atan min Aslam, akwai wata mace daga kabilar Aslam, yuqalu laha, ana kiranta Subai'atu, sunan matar kenan. Kanat tahta zawjiha, tana tare da mijinta. Tuwfiya anha, sai mijin ya rasu. Wa hiya hubla, kuma tana da juna biyu. Mijin ya rasu, tana da ciki. Fa khatabaha Abu Sabili bin Ba'kakin. Akwai Abu Sabil, wani sahabi ne shi ma ana kiransa Abu Sabil, an Abu Sanabil, Abu Sanabil bin Ba'kakin, shi ma mutumin Makka ne. Saboda haka sai ya neme ta. Fa abat an tankihahu, sai ta ki aurensa. To wannan hadisin ya taho a littafai da yawa. Akwai riwaya da ta zo cikin littafin Muwatta. A wannan riwayar, fa khatabaha rajulan, mutane biyu suka nemi aurenta, kuma kabilar su guda.
Ahaduhuma shabun wa kahlun, ɗaya daga cikin waɗanda suka nemi ita wannan Subai'a ɗin saurayi ne, ɗayan kuma tsoho ne. Fa hattat ila shabi, sai ita Subai'a ta karkata ma wannan saurayi, ta nuna cewa shi ne za ta aura. Faƙalar kahalu, sai shi wannan dattijan tsohon da ya nemi aurenta sai ya ce mata, lam tahilli, ai baki gama takaba ba, baki gama idda ba. Da ya ga cewar ba ita ce, ba shi ba ne ta zaɓa, ya ga alamar cewa ba za ta aure shi ba, shi wannan tsohon sai ce mata, ai takabanki bai ƙare ba. Abin da ya faru shine iyayenta ba sa nan, sun yi tafiya. Saboda haka shi yana tunanin ya shi yasa Ummu Salama ta ce wa kana ahluha guyyaban, iyayenta ba sa nan sun yi tafiya, faraja an yu'assiruhu biha. Saboda haka yake ganin idan suka dawo su za su fifita aurensa da ita akan auren ta da wancan saurayi. Saboda haka da yake yana da basira, yana da ilimi, sai ya ce mata, wallahi ma yasluhu an tankihi, wallahi baya inganta ki kulla aure da wannan yaro hatta ta'taddi akhiral ajalai, sai kin yi idda na ajali na ƙarshe, ba ajalin farko ba. Ajalin farko shine wannan na suratul talaq, da zaran ta haihu ta gama ta idda. Yace a'a, a koma suratul baqara, wata 4 da kwana 10, wata 4 da kwana 10. Sai da ya rantse ya ce wallahi baki gama ba sai an kai. Fa makasat qariban min ashri layalin, an samu kamar kwanaki 10. Summa ja'atin nabiyya, sai ta zo ga annabi Muhammad, sai manzon Allah ya ce mata, an kihi, ki je ki aurenki. Ya ce ki je ki aurenki. Sannan akwai riwaya ta Ubaidullah bin Abdullah wanda ya kawo hadisin Utubatu bin Mas'ud anna Abas Sanabil tazawwaja Subai'ata ba'da zalika. An ce bayan abin ya auku daga baya shi Abu Sanabil da ya tsara wannan ya samu daman auren ta din. Amma wannan riwayar al-Imam Tirmidhi yana nuna bata inganta ba, amma zaka gani a littafan tarihi kan cewa Abu Sanabil daga baya ya aure Subai'atul Aslamiyya. Annahu kataba ila Ibn al-Arqam an yas'ala Subai'atul Aslamiyya kaifa aftaha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Domin bayan rasuwar manzon Allah an samu saɓani game da asali, saboda ka sai ya zama suna ƙoƙarin su tabbatar da gaskiyar, ita kuma bata rasu ba har dai bayan rasuwar manzon Allah har aka kai zamanin Sayyidina Usman. Ita Subai'atul Aslamiyya tana da rai, saboda haka sai aka nemi sanin hukunci zamanin Sayyidina Usman, aka nemi sanin hukunci, sai ta zo ta yi bayani da kanta. Wannan ya taho ta lafazin al-Imam Muslim, yana babu inqida'i iddatil mutawaffa anha zawjuha wa ghayriha bi wad'il hamli. Al-Imam Muslim babin da yayi sunansa idan miji ya rasu ya bar matarsa da ciki, wannan matar idan ta haihu ta gama idda, sunan babi kenan. Sai kawo hadisi na 1484, hadisin Ubaidullah bin Abdullah bin Utbah bin Mas'ud, dan mahaifinsa dan sahabi ne, mahaifinsa dan sahabi ne, wato jikan sahabin manzon Allah shine Utbah bin Mas'ud. Anna abahu, babansa shine Abdullah bin Utbah bin Mas'ud, alƙali ne a garin Kufa. Saboda haka sai ya rubuta takarda ya aika ma wani shi ma jikan sahabi, shine Umar bin Abdullah bin al-Arqam. Umar bin Abdullah bin Arqam ya aika masa a garin Madina. Shi wannan alƙali ne, ya rubuta takarda ya aika ma Umar bin Abdullah bin al-Arqam ya amuruhu an yadkhula ala Subai'a bint al-Haris al-Aslamiyya. Lokacin Subai'a tana nan a garin Madina. To sai ya rubuta mai takarda daga Kufa ta Iraq ya shiga wajen Subai'a.
Fayas'alaha an hadisiha, ya tambaye ta ta bashi labarin da kanta me ya faru. Kaga mutanen farko suna ƙoƙarin neman sanin hukuncin Allah, tunda ita wannan matar tana nan da rai bata rasu ba. Shi wancan alkali baya son ya hukunci da ka, saboda haka sai ya aika takarda ga wani ɗan sahabi ya ce ya shiga wajen Subai'atul Aslamiyya a garin Madina, ya tambaye ta da kanta ta bashi labari. Wa amma qala laha Rasulullah, yana so ta bashi labarin abin da ya auku a tsakaninta da mijinta da kuma abin da manzon Allah ya faɗa mata hina tathu, lokacin da ta nemi fatawar manzon Allah. Fakataba Umar bin Abdullah ila Abdullah bin Utbata yukhbiru. Saboda haka da wasiƙa ta zo sai yayi abin, sai ya aikata abin da shi wancan gwamna alƙali ya umarce shi da yi. Saboda haka sai ya zo wajen Subai'a, ya nemi izini, ta bashi dama ya shigo. Ana cewa akwai Kuraibu Maula Ibn Abbas, wanda shi ma babban malami ne. Ya shigo sai ya rubuta takarda, amsa da ya aika mishi: inna Subai'ata akhbaratu, ga labarin da Subai'a ta bashi, annaha kanat tahta Sa'ad bin Khawla, mijinta shine Sa'ad bin Khawla, fi Bani Amir bin Lu'ayyin, mutumin Makka ne, shi ma hijira yayi zuwa garin Madina. Wa kana mimman shahida Badaran, yana cikin waɗanda sun yi yaƙin Badar. Shi wannan mijin nata manyan sahabbai ne. Fatuwufiya an hafi hajjatul wada, lokacin da aka tafi hajjin bankwana tare da manzon Allah, an tafi aikin hajji, tana tare da mijinta, wa hiya hamilun, tana da ciki, tana da juna biyu, sai Allah ya karɓi ransa a garin Makka. A hajji, an tafi aikin hajji. Falam tanshab, ai bata daɗe ba, an wada'at hamlaha ba'da wafatihi. Wannan labarin da kanta take bayarwa, riwaya tana Sahihu Muslim. Tace bata daɗe ba daga mutuwar mijin sai gashi ta haihu. Falamma ta'allad min nifasiha, lokacin da jininta ya ɗauke, tajammala lil khuttab, sai ta yi kwalliya saboda masu ƙoƙarin zawarci. Fadakala alaiha Abu Sanabil bin Ba'kakin, sai Abu Sanabil bin Ba'kakin ya shigo. To shi wannan sahabi Abu Sanabil, an samu saɓani game da asalin sunansa. Zaka ga sunaye daban-daban da malaman hadisi suke faɗa, malaman tarihi. Amma dai huwa bi kunyatihi ashharu, ya fi shahara da wannan alkunya din, ana kiransa Abu Sanabili bin Ba'kakin. Kuma an ce malami ne ko a wancan zamani na manzon Allah. Rajulun min Bani Abdiddar, shi ma ba Quraishi ne, mutumin Makka ne. Faqala laha, da ya shigo ya tabbatar dama ita wannan matar Subai'a ta karkata ma wancan saurayi. Sai ya ce mata: mali araki mutajammila, yaya na ga kin yi wani kwalliya haka ki Subai'a? Ya aka yi na ga kin yi kwalliya? La'allaki tarjinan nika, akwai tsammanin kina son ki aure yanzu yanzu ko? Sai ce: innaki wallahi ma anti bidakin, wallahi ba za ki aure ba hatta tamurra alayki 4 ashhurin wa ashara, sai aya suratul Baqara ta yi aiki a kanki, sai kin yi wata 4 da kwana 10. To dabara ya bata, kamar yadda Ummu Salama ta faɗa, saboda iyayenta ba sa guna, an tafi aikin hajji kuma ba sa nan, iyayen sun yi tafiya. To idan iyayen suka dawo za su rinjayar da shi, za su gaya mata ta aure shi, za su ja hankalinta. Subai'a ta ce: falamma qala li zalika, a lokacin da Abu Sanabil ya faɗa min haka, jama'tu alayya thiyabi, sai na ɗauko mayafi na yafa, hina amsaitu, da yamma ta yi, fa ataitu Rasulallah, sai na zo ga manzon Allah, fa sa'altuhu an zalika, sai na mar tambaya: ya Rasulallah, ka ji abin da Abu Sanabil ya faɗa. Fa aftani, sai annabi ya ban fatawa, bi anni qad halaltu hina wada'tu hamli. Wannan kalman ta kenan. Sai manzon Allah ya ce min na halatta, wato na gama takaba tunda na haihu na gama takaba. Wa amarani bi tazawwuji in badali, sai manzo Allah ya ce je ki aure in kin ga dama. Shine daga cikin riwayoyin hadisin, lokacin da ta gama gaya ma annabi, sai manzo Allah ya ce kazaba Abu Sanabili, Abu Sanabili yayi ƙarya. A wata riwayar kuma annabi ya ce laisa kama qala Abu Sanabili, hukuncin ba kamar yadda Abu Sanabili ya faɗa bane. Qad halalti fatazawwaji, kin riga kin gama idda, saboda haka ki aurenki. To sai mu dawo karatu, mu dawo littafin. Wa fi lafzin, a wani lafazi kuma, annaha wada'at ba'da wafati zawjiha bi 40 layla, ta haihu ne a bayan mutuwar mijinta da dare 40. Wannan shi kawo mushkila wanda har Abdullahi bin Abbas yake cewa ko ta haihu sai ta jira ab'adal ajalai. Wannan lafazin al-Imam Bukhari ne ya kawo anan da ya ce wa fi lafzin, yana Sahih Bukhari hadisi na 4909. In ka duba zaka ga riwayoyi daban-daban waɗanda aka samu daga game da ita Subai'a, shin kwana nawa ta yi a bayan rasuwar mijinta kafin ta haihu? Kwana nawa ta yi? Yanzu kaga anan yace kwana 40. Akwai riwayar da zaka ga an ce ta kai wata ɗaya. Akwai riwayar da ake nuna kwana 25 ne. Akwai riwayar da ake nuna cewa mijin yana rasuwa ta haihu. To riwayoyi da aka samu bambancin su shi ya ƙarfafa ma Abdullahi bin Abbas da yake cewa wannan ba hujja bace, wannan ba hujja bace, don haka dole sai an koma wancan aya ta Suratul Baqara. To hadisin nan ya taho a littafin Al-Musnad an Abi Salama bin Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf yana da yaro, wannan yaron ana kiran shi Abu Salama, shi ma ya shahara da wannan suna, har ma an rasa sunan shi na asali. Akwai malaman tarihi ma da suke cewa asalin sunansa kenan Abu Salama, yaron Abdurrahman bin Auf, babban malami ne na gaske a garin Madina. To ranan sai aka samu haɗuwa a majalisi, ga Abdullahi bin Abbas, ga Abu Huraira, ga Abu Salama yaron Abdurrahman bin Auf. To sai shi Abu Salama ya ce idan mace ta mutu, miji ya rasu ya bar matarsa da ciki, ita wannan mata idan ta haihu ta gama idda. Sai Abdullahi bin Abbas ya ce a'a. To dama shi Abu Salama ya daɗe yana ba da wannan fatawa. To a wannan majalisi da aka haɗu, ga shi ga Abdullahi bin Abbas kuma ga Abu Huraira, sai ya yi tambaya ga Abdullahi bin Abbas kai tsaye. Ya ce sa'altu Ibn Abbasin wa Aba Huraira an mutawaffa anha zawjuha wa hiya hamilu. Sai ya ce to ni kaga shi ba sahabi bane, dan sahabi ne, dan Abdurrahman bin Auf. Sai ya ce to tunda majalisin nan ga Abdullahi bin Abbas ga Abu Huraira, dukkan ku sahabbai ne, ina so zan yi tambaya, idan mutum ya rasu ya bar matarsa wa hiya hamilun, tana da ciki, shin menene wanne ne lokacin da za ta gama wannan takaba din nata? Faqala Ibnu Abbas, sai Abdullahi ibn Abbas ya ce akhirul ajalaini, na ƙarshen ajali biyu. Me yasa ya ce na ƙarshen ajali biyu? Saboda aiki da wancan hadisi, aya ta Suratul Baqara da wannan aya ta Suratul Talaq, jam'an baina ayatay al-baqarati wat talaq. Sai Abu Hurairah shi kuma yace a'a, idza waladat faqad hallat, idan ta haihu ta gama takaba. To kaga an samu sabanin fahimta a majalisi guda. Abdullahi ibn Abbas ya ce ko ta haihu sai ta yi watanni 4 da kwana 10. Abu Hurairah ya ce a'a, in ta haihu magana ta kare, ta gama takaba. To Abu Salama ya ce tunda Ummu Salama tana da rai, ita ma matar manzon Allah, ita ce ta ba da labari wanda muka karanta a baya. Ya ce fadakaltu ala Ummi Salama, sai na shigo wajen Ummu Salama.
Fasa'altuha an dalika, sai na yi mata tambaya. Faƙalat, sai ta ba da labarin Subai'a, waladat Subai'atul Aslamiyya ba'da wafati Rasulillah, ba'da wafati zawjiha. Subai'atul Aslamiyya ta haihu a bayan mutuwar mijinta, shine Sa'ad bin Khawla, a lokacin da aka je hajjin bankwana, lokacin da aka tafi aikin hajji tare da manzon Allah. Sai ita Ummu Salama ta ce bi nisfi shaharin, bayan mutuwar mijinta da rabin wata, wato kwana 15 sai ta haihu. A riwaya ta al-Imam Bukhari fa, wannan ya zo a Sahihu Muslim kenan. A riwaya ta al-Imam Bukhari, fa wada'at ba'da mautihi bi 40 layla, shine wanda muka karanta a littafin Bulughul Maram. Bayan mutuwar mijinta da kwana 40 sai ta haihu. Wannan riwaya ce ta al-Imam Bukhari. A Sahihu Muslim kuma fa, ita kanta Subai'a ta ce falamtan shab'an wada'at, kwatsam sai gashi ta haihu, bata daɗe ba. Kaga kenan ya nuna cewar mijin na rasuwa ta haihu. Warwaye gairi zalika. Saboda haka wannan labarin ya zama ya samu saɓani ta wajen yawan kwanaki da aka samu bayan rasuwar mijinta kafin ta haihu. In ka dubi Sahih Bukhari da Sahihu Muslim, da riwayoyi da aka samu, da riwayar Ummu Salama, da riwayar ita kanta Subai'a din, zaka ga kwanakin da ake magana suna an samu bambanci. To a nan ita Ummu Salama take ba da labari, tace fa khatabaha rajulan, sai mutane biyu suka nemi aurenta. Ahaduhuma shabun, ɗaya daga cikin su saurayi ne, sunan shi Abul Bashar, Abul Bashar bin al-Harithi al-Abdari, yana kabilar Banu Abdiddar. Ɗayan kuma dattijo ne, tsoho ne, sunan shi Abu Sanabilu, Abu Sanabili bin Ba'kakin al-Qurashi, wanda shi ma al-Abdari, duk yaran su guda ne, kabila guda ne. Fa hattat ila shabi, sai ita Subai'a ta karkata ma wannan saurayi akan ta nuna ta fi son shi. Fa qala al-kahalu, sai wannan dattijon ya shirya dabara, shine Abu Sanabil, saboda tana cewa wa kana ahluha gaiban, iyayenta sun yi tafiya, waraja in jaa ahluha an yu'athiruhu biha, saboda kai yana tsammani idan iyayen sun dawo za su fifita aurensa da ita akan aurenta da wancan saurayi. Waja'at Rasulullah, shine ta zo ga manzon Allah, da ta zo ta gaya ma annabi, sai annabi ya ce mata qad halalti fankihi man shi'ti, kin riga kin gama idda, sai ki auri wanda kika ga dama. Hadisin kaga yana Sahih Bukhari, yana Sahih Muslim, yana Muwatta ta al-Imam Malik, babul mutawaffa anha zawjuha wa hiya hamilun, shine hadisi na 1702. Yana littafin al-Imam Shafi'i, Kitabul Ummi. Al-Imam Shafi'i ya rawaito hadisin daga al-Imam Malik, yana mujallad na 7 shafi na 182. Yana at-Ta'liqatul Hisan, isnadin labarin gaskiya ne, ya inganta. Yana at-Ta'liqatul Hisan hadisi na 4283. To don haka Ibn Hajar da yake sharhin wannan labari mai dan tsawo a cikin Fathul Bari ya ce fihi jawazu tajammulil mar'ati ba'da inqida'i iddatiha liman yakhutubuha. Ashe kenan ita mace idan ta samu bazawari ko ta samu manemi a lokacin da za ta gana da shi, babu laifi ta yi kwalliya. Abin da ya faru da ita Subai ake nan, ta yi kwalliya, shine sai shi Abu Sanabil yake cewa ya aka yi na ga kina kwalliya, kina son sai kin auri wannan saurayi ko? Ai ba zai yiwu ba sai bayan wata 4 da kwana 10. Wannan yana Fathul Bari, mujalla na 9, shafin 475. So kaga kenan an samu hujja ta sashin hadisin manzon Allah, an samu fatawar annabi da kansa. Wata mace mijinta ya rasu, tana da ciki, tana haihuwa, manzon Allah da kansa ya ce kin gama takaba. Kaga baya ga ayar Alqur'ani da Suratul Talaq, sannan kuma ga hadisi da aka samu. Mu ci gaba mu karasa hadisi. Yace wa fi lafzin li Muslimin, a wani lafazi da ya zo na riwayar al-Imam Muslim, qala az-Zuhri, wannan hadisin yana Sahihu Muslim, babu inqida'i iddatil mutawaffa anha zawjuha wa ghayriha bi wad'i hamli.
Hadisi na 1484. Qala az-Zuhri, al-Imam az-Zuhri, sunan shi Muhammad bin Muslim ibn Shihab. Al-Imam az-Zuhri sai ya ce, wala ara ba'san an tazawwaja, bana ganin akwai laifi ta yi aure, wa hiya fi damiha, tana cikin jinin biki, gaira sai dai annahu la yaqrabuha, idan aka kulla auren mijin ba zai kusance ta ba hatta taqhura, har sai ta yi tsarki. To kaga kenan kamar da muke cewa idan miji ya mutu da safe, matarsa ta haihu da azahar, da la'asar sai a mata aure, amma mijin da ya aure ta ba zai kusance ta ba sai wannan jinin biki ya ƙare. Idan jinin bikin ma ya ƙare sai ta yi wanka. Saboda haka yasa ya ce hatta tathura, har sai ta yi tsarki. Tsarkinta shine wankanta. To wannan ba shine kaɗai labarin ba, ba shine kaɗai hujja ba. Hujjar cewa idan mace ta haihu ta gama takaba, kaga mun samu hujja mai ƙarfi wanda ya samu hadisi, yana littafin hadisi da yawa, cikinsu akwai Sahih Bukhari da Muslim. To sannan akwai hujja ta biyu har yanzu. Hujja ta biyu ina labarin Az-Zubair bin al-Awwam. Az-Zubair bin al-Awwam shi ma babban sahabi ne. Annahu kanat indahu Ummu Kulthum bint Uqbah bin Abi Mu'ayt, yana auren wata mata da ake kiranta Ummu Kulsum. Faqalat lahu wa hiya hamilun, tana da ciki. Sai ta ce ma Az-Zubair bin al-Awwam, tayyib nafsi bi tatliqa, ka dan ka kyautata min man ka sake ni. Ta gaya mar haka, ka kyautata min ka sake ni. Tayyib nafsi, ka faranta min rai, wato inda zaka sake ni da ka faranta min rai. Tayyib nafsi bi tatliqa, faranta min rai da saki ɗaya. Da ta faɗi wannan, fa talaqaha tatliqa, sai ya ce na sake ki. Thumma kharaja ila salati, sai aka kira sallah. Ashe bai sani ba ta ga naƙuda, naƙuda ya zo mata. Sai ta mar wannan tambaya, ta ce ka taimaka ka sake ni mana. Wanda shi yake nuna maka cewar idan an saki mai ciki, saki ya tabbata. Na akwai waɗanda suke ganin ba a sake mata masu ciki, babu inda Allah ya hana kuma babu inda manzon Allah ya hana. Mace in tana da ciki ana sake ta. Tana da ciki sai ta ga alamar naƙuda, kaga alamar za ta haihu kenan. Shine sai ta ce wa mijin, ka faranta min rai ka sake ni mana. Sai ce na sake ki. Ana kiran sallah, thumma kharaja ila salati, sai ya fita sallah. Faraja'a, da ya dawo ya shigo gida, wa kad wada'at, sai ya same ta da jinjiri. To kaga aure ya kare, ba mu mahalin ya maida ita. Don in mace ta haihu ba ka da ikon kuma cewa na mai da ke, saboda idda ta kare. Wato tsakanin fitansa gidan da dawowansa har an gama idda. Faƙala laha, shine sai Az-Zubair bin al-Awwam ya ce, khada'atini khada'aki Allah, kin yaudare ni, Allah ya maida yaudaran kanki. Kaga kenan ransa ya ɓaci, ki ta yaudare shi. Sai sun matan nabi sai tafi wajen manzon Allah. Fasalahu an zalika, ya ce ya rasulullah, ka ji fa abin da ya auku tsakanina da Ummu Kulsum. Ta ce in sake ta, na sake ta, na je sallah kafin in dawo ta haihu. Sai manzon Allah ya ce sabaqal kitabu, littafi ya tsere. Sabaqal kitabu ajalahu, ai littafi ya riga ya tsere ma ajalinsa. Abin da nake so da kai, ukhtubha ila nafsiha, kana cikin zaurawa ka nemi aure. Kaga tun bata bar gidan ba manzon Allah ya ce kana iya zawarci, saboda aure ya kare. Wannan yana Sunan Ibn Majah, yana babul mutallaqatil hamil idza wada'at za batniha banat. Da zaran sunan babin kenan. Ibn Majah ya ce idan mace tana da ciki, idan aka saki mace tana da ciki, to da zaran ta haifi dan da yake cikin ta, banat. Da aka ce banat, magana aure ya kare, baka da ikon mai da ita. Hadisin ingantacce ne, yana Irwa'ul Ghalil hadisi na 2117, yana Sahihu Ibn Majah hadisi na 1659. Kaga an samu ta hujja ta biyu bayan hujjar Subai'atul Aslamiyya, Sannan kuma ga hujjar labarin Az-Zubair bin Al-Awwam. Dukkan su annabi ya tabbatar da in mai ciki ta haihu ta gama takaba. To wannan shi yasa fahimtar akasarin malaman sunna ta tabbata akan haka. In ka dubi bayanin al-Imam al-Khattabi a littafin Ma'alim Sunan, mujallal na 3, shafi na 206, al-Imam al-Khattabi ya ce ikhtalafa al-ulama fi dhalika. Malamai fahimtar su ta kasu kashi biyu tun daga sahabban manzon Allah. Faruya an Aliyin bin Abi Talib, an samu labarin Sayyiduna Ali da shi da Abdullahi bin Abbas fahimtar su ɗaya ne. Da Sayyiduna Ali da Abdullahi bin Abbas annahuma qala, su suna cewa tantazirul mutawaffa anha akhiral ajalai. Ita mace idan mijinta ya rasu tana da ciki, ko da ta haihu bata gama ta kaba ba, sai ta jira watanni 4 da kwanaki 10. Wa ma'anahu tamkusu hatta tada'a hamlaha, fa in kanat muddatul hamli min waqti wafati zawjiha arba'ata ashhurin wa ashran faqad hallat. Daga lokacin miji zuwa lokacin da ta haihu sai ya dace da wata 4 da kwana 10, shikenan. Wa in wada'at qabla zalika, amma idan ta haihu kafin mutuwar mijin a samu watanni 4 da kwana 10, tarabbasat ila an tastawfiya al-mudda, bata gama idda ba, za ta jira sai watanni 4 da kwana 10 sun cika. Saboda haka watanni 4 da kwana 10 ɗin nan su ne takabar kowace mace, har mace mai ciki. To shine sai al-Imam al-Khattabi ya ce wa qala ammatu ahli al-ilm, amma sauran malaman sunna karkab suka ce in qida'u iddatiha bi wad'i alhamli, da zaran ta haihu ta gama idda, ta gama takaba, talatil muddatu aw qasurat, komai tsawon lokaci kuma komai rashin tsawon sa. To wannan fahimta ita ce fahimtar Sayyiduna Umar bin Al-Khattab, Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin Umar, Abu Huraira da sauran sahabban Annabi Muhammad. Idan mace mai ciki ta haihu, magana ta kare, ta gama takaba. Kuma wannan ita ce fahimtar al-Imam Malik, al-Imam al-Auza'i, Sufyan Thawri, kuma hatta al-Imam Shafi'i na shi ma yake faɗa wannan bayanin al-Imam al-Khattabi. Haka kuma Ibn Abdul Barri a Kitabut Tamhid, sharhin Muwatta, a mujallal na 20 shafin 33, Ibn Abdul Barri ya ce ajma'al ulama, malaman sunna fahimtar su ta haɗu alal qawli bihi, akan cewa wannan ita ce fatawa da ta inganta. Fatawa mafi inganci shine da zaran mace ta haihu to shikenan ta gama takaba. Illa ma ruwiya an Ibni Abbas fi hadha alhadith wa ghairihi. Don haka a cikin sahabban Annabi Muhammad mutum biyu ne kawai, Abdullahi bin Abbas sai Sayyidina Ali bin Abi Talib. Iddatuha akhirul ajalain, yani in kana alhamlu aksara min 4 ashhurin wa ashrin i'taddat bi wad'ihi. Idan cikin ya kai wata 4 da kwana 10, to za a yi la'akari da wannan ciki haihuwarsa, an gama idda. Wa in wada'at qabla 4 ashhurin wa ashr akmalat 4 ashhurin wa ashar. Idan mace ta haihu kafin a samu watanni 4 da kwana 10 a bayan rasuwar mijinta, bata gama ta kaba ba. Wannan ita ce fahimtar Abdullahi bin Abbas, mazhabu Ibn Abbas wa Ali ibn Abi Talib. To shine Ibn Abdul Barri ya ce amma shi Abdullahi bin Abbas qad ruya an Ibn Abbas ruju'uhu ila hadisi Ummi Salama fi qissati Subai'a. A ranar da Abu Salama, yaron Abdurrahman bin Auf, yake majalisi guda da Abdullahi bin Abbas da Abu Huraira, a lokacin da ya tambaya Abu Huraira, sai ya ce ni ina tare da yaron nan, in ji Abu Huraira, ina tare da yaron nan, yana nufin yaron Abdurrahman bin Auf. Abdullahi bin Abbas ya ce a'a, idan mace ta haihu bayan mutuwar mijinta, kwanakin dole sai an yi la'akari da cewa sai sun kai watanni 4 da kwana 10 kafin za ta gama ta kaba. To sai shi Abu Salama ya shiga wajen Ummu Salama matar manzon Allah, da ya tafi mata tambaya, ta yi bayanin labarin Subai'a, sai ya dawo. Da ya dawo ya samu Abdullahi bin Abbas da Abu Huraira suna zaune, sai ya ce to ga abin da Ummu Salama ta faɗa. To daga ranan Abdullahi bin Abbas ya ce to ni ma na gamsu.
Kaga kenan Abdullah bin Abbas shi ma ya bar wannan fahimta. Illa dai Sayyidina Ali bin Abi Talib shine wanda akwai malaman ma da suke inkari game da haƙiƙanin fatawarsa, kuma an cewa ko ya bar wannan fatawar. Babu shakka Sayyidina Ali yana kan wannan fatawa. Wa mimma yusahihu hadha annahu, shine Ibnu Abdul Barr ya ce daga cikin abubuwan da suke nuna cewar Abdullahi bin Abbas shi ma ya dawo, saboda duka almajiran Abdullahi bin Abbas babu mai ba da waccan fatawa ta Abdullahi bin Abbas na farko. Wannan hujja ce da take nuna kenan babu shakka Abdullahi bin Abbas ya bar wannan fahimta. Shine cewa kadhalika sa'irul ulama min as-sahaba wat tabi'in wa sa'iri ahli al-ilmi ajma'in. Amma sauran sahabbai da tabi'ai da manyan malaman sunna, ya ce a bi fatawarsu ita ce in mace ta haihu babu shakka ta gama takaba. Ala an taba'a ma fi batniha min ajali hadisi subai'ata hadha. Wannan ita ce mazhabar sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala da ya tabbatar da waɗannan hukunci a cikin Alƙur'ani, da yake hukuncin bai fito ƙarara, kamar misali waccan aya ta suratul Baqara, yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Allah bai bambanta wata mace da wata mace ba. In ka duba suratul Talaq, wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna, nan ma lam yakhussa mutawaffa anha min ghairiha. Allah bai bambanta wata mai ciki da wata mai ciki ba. To shine ya ce faman lam yablughu hadisu Subai'a, idan labari bai iso maka game da Subai'a ba, to zaka yi aiki dai da zahirin ayar Alqur'ani. To abin da ya faru da waɗannan sahabbai kenan, saboda ba su da labari game da abin da ya auku. To wannan ma ya zo ta bayanin Al-Mughni a littafin Ibnu, wato Ibnu Qudama, littafin Al-Mughni a mujallar na 11 shafin 227. Law tallaqaha, Ibnu Qudama ya ce da a ce miji zai saki matarsa, aw mata anha, ko ya mutu ya batta, wa hiya hamilun minhu, tana da ciki, lam tanqab iddatuha illa bi wad'il haml, ba za ta gama takaban nan ba sai ta haihu, sai ta haihu. Amatan kanat aw hurra, ajma'a ahlul ilmi fi jami'il asar. Duk malaman suna sun yarda da wannan, idan saki ne mace ba ta gama idda sai ta haihu. Ala annal mutallaqa alhamil tanqadi iddatuha bi wad'i hamliha. Idan an saki mace ba za ta gama idda ba sai ta haihu. Wa kadhalika kullu mufaraqa fil hayati. Wa ajma'u aidan anna al mutawaffa anha zawjuha idza kanat hamilan. Miji ya rasu ya bar mata tana da ciki, ajaluha wad'u hamliha, yaushe ne za ta gama takaba? In ta haihu. Illa ibn Abbas da kuma Sayyidina Ali bin Abi Talib, ya ce min wajahin munqati'in, wanda labarin Sayyidina Ali ya samu riwaya mai rauni, ya samu riwaya mai rauni annaha ta'taddu bi aqsal ajalai. Akwai bayanin Sayyidina Umar bin Khattab. Sayyidina Umar abin da yake cewa inda miji zai rasu matarsa mai ciki sai ta haihu kafin a binne shi, ya ce tana iya aure. In ji Sayyidina Umar. Miji ya rasu, an nemo waɗanda za su yi masa wanka a yi mai likafani, kafin a zo a yi komi matar sai ta haihu, ta gama ta kaba. Saboda haka kafin ma a je a binne shi, idan akwai manemi sai a ɗaura mata aure. Wa ya faɗi wannan? Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda. Da wannan hujja ta biyu kenan. Sannan in ka je hujja ta uku, al'asar da aka samu daga sahabban manzon Allah. An samu fatawa sosai daga sahabbai. Na farkon su shine Abdullah bin Mas'ud, wanda zaka samu hadisai da aka samu daga gurinsa sun fi yawa. Akwai riwaya ta Masruq daga cikin almajiransa, ya ce Abdullah bin Abbas ya ce, ayin Abdullah bin Mas'ud, abin da ya faru, Abdullah bin Mas'ud ya ji labarin fatawar Sayyiduna Ali. Sayyiduna Ali yana cewa mace mai ciki ko ta haihu sai ta yi wata 4 da kwana 10. Sai Abdullah bin Mas'ud ya ce man sha ala antuhu, wanda ya ga dama Ya zo mu yi tsinuwa. To kaga Abdullahi bin Mas'ud ya yi zafi, ya ce wanda ya ga dama ya zo mu yi tsinuwa. Anna hadhihi al-aya allati fi surati an-nisa'i al-qusra, ya ce wannan aya da ta zo daga cikin gajerun surori ita ce suratul talaq. Ya ce wa tula, da waccan aya da ta zo a cikin dogayen surori, wato yana nufin suratul baqara, yana nufin wannan ta suratul talaq ita ce yake nufi da al-qusra, ayar da ta zo a gajeruwan sura. Wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna, masu ciki ƙarshen takabansu shine su haifi abin da yake cikin su. Sai ya ce wannan ayar ta zo ne, suratul talaq ta zo ne ba'ada allati fil baqara, wato sai da Allah ya fara saukar da aya ta 234 na suratul baqara, والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر و10. Kasa Abdullahi bin Mas'ud masanin Qur'ani yana cewa in ka ga dama duk alqur'ani zan gaya maka wannan ayar ga inda aka saukar, wancan ma ga inda aka saukar. Shine Abdullahi bin Mas'ud ya ce wancan aya ta suratul baqara ita ce farko, mata gaba ɗaya Allah ya haɗa su, ya ce tarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara, mata gaba ɗaya ta kabar su ita ce wata 4 da kwana 10. To sai ya ce daga baya sai Allah ya saukar da wannan ta suratul talaq, wa ulatul ahmali. Kaga wannan aya ta wancan kwaskwari ma, wa ulatul ahmali, mata masu ciki, ajaluhunna an yada'na hamlahunna, ƙarshen takabarsu ita ce su haifi yaran da ke cikinsu. Wannan aya ita ce ta zo a baya. Kaga kenan wannan aya sai ta kwaskwarima ga asalin hukuncin da ya zo a suratul baqara cewa duka mata za su yi takabar wata 4 da kwana 10. Daga baya sai Allah ya saukar da wannan ya ce banda masu ciki, su masu ciki da sun haihu sun gama. Shine Masruku ya ce wa balagahu anna aliyan, labari ne ya iso ga Abdullahi bin Mas'ud cewa sayyiduna Ali shi ya nace akan hiya akhirul ajalai, ko mace ta haihu sai an koma aiki da ayar da ta zo a suratul baqara, wato ita ma sai ta yi watanni 4 da kwanaki 10. To wannan babu shakka labarin Abdullahi bin Mas'ud ya inganta, yana sahihu sunan Abi Dawud hadisi na 2307. Sannan Abu Sa'idin al-Khudri shi ma haka, Abu Sa'id al-Khudri ya tabbatar da bayanin Abdullahi bin Mas'ud, yana cewa nazalat suratul nisa'i ba'da allati fil baqara bi 7 sinin. Wannan sura ta at-talaq dan suna kiranta suratul nisa'i, sai ka ɗauka waccan suratul nisa'i ne, a'a, ai suratul talaq tana magana akan mata ne. Sai ce suratul talaq ta sauko a bayan suratul baqara. Abu Sa'id al-Khudri ya ce shekara 7 yake tsakaninsu, sai da baqara ta sauko da shekara 7, to sai Allah ya saukar da wannan aya ta suratul talaq. To wannan ya tabbata daga Abu Sa'id al-Khudri. Sannan na uku akwai Ubay bin Ka'ab, waɗannan dukkan su masana alqur'ani. Shi ma Ubay bin Ka'ab ya ce ni da kaina na tambayi manzon Allah, ja Ubay bin Ka'ab, nace wannan aya ta suratul talaq, ya Rasulullah, wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna. Allah ya ce masu ciki karewar takabansu shine su haifi yaran da ke cikinsu. Sai ce lil mutallaqati salasan wa lil mutawaffa anha. Da kansa ya tambayi manzon Allah ya ce idan mace an sake ta sai ta haihu, ta gama kenan. Idan miji ya rasu ya bar matarsa da ciki ta haihu, ta gama kenan. Sai manzon Allah ya ce hiya lil mutallaqati salasan wal mutawaffa anha. Manzon Allah ya ce wannan aya ta shafi kowa. Idan mace tana da ciki da ta haihu ta gama, idan saki aka yi ta gama idda, idan mijinta mutuwa yayi ta gama ta kaba. Hadisin ya zo a littafin al-Musnad kuma yana sunanu Dara Qutni, hadisin Ubay bin Ka'ab. To sannan akwai labarin da aka samu wanda ita kanta Subai'an, kamar yadda muka karanta, tunda ita ma sahabiya ce, ta ba da labari Da kanta irin fatawar da manzon Allah ya mata. To sannan in ka hada da kuma hadisin Az-Zubair bin al-Awwam, wanda waɗannan hadisai musamman in ka samu kitabul musannaf, ko dai musannaf al-Hafiz Abdul Razzaq ko musannaf Ibn Abi Shayba. To ga hadisin al-Miswar bin Makhrama wanda shine Ibn Hajar ya kawo a cikin Bulughul Maram. Waɗannan al'asaru ɗin in ka dubi Nailul Awtar a mujallar na 6 shafin 340, al-Imam Shaukani ya kawo su saboda tabbatar da hujja. Kaga an samu ayar Alqur'ani, ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna, wanda ya zamanto ammatun fi jami'i anwa'il idad, duk wani irin nau'in idda in aka ce mace ta haihu to magana ya ƙare. To kaga an samu ayar Alqur'ani, aka samu hadisai daga manzon Allah, aka samu fatawar sahabban Annabi Muhammad. To kaga kenan magana ta ƙare. Musulunci dama ya ginu ne akan waɗannan hujjoji, a ce ga aya ga hadisi, ina aka ce ga ayar Alqur'ani ga hadisin manzon Allah ga fatawar salafus salih, shikenan hujja ta tabbata. Don haka idan miji ya rasu matarsa sai ta haihu, ta gama takaba, tana iya aurenta a cikin jinin biki, kamar da al-Imam Zuhri ya faɗa, wanda shine muka karanta a Bulughul Maram. Al-Imam Zuhri yana cewa mafi dacewa shine idan ta yi auren kada mijin ya kusance ta sai ta gama biki, amma dan a kulla auren tana cikin biki ba laifi ba ne. Da shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma Subai'a bayan haihuwarta, manzon Allah ya ce kin riga kin gama, don haka kina iya auren wanda kika so a yanzu. Sannan ta hujja na hankali, hujja na hankali shine al-istidlal bil ma'qul, wanda ya zo ta bayanin Ibn Qudama, ya zo ta bayanin al-Imam al-Baghawi. Al-Imam al-Baghawi a cikin Sharh Sunna mujallal na 9 shafin 305 ya ce wal amalu ala hadha inda aksari ahli al-ilmi min ashabin nabi. Akasarin sahabban annabi suna aiki da wannan fatawa, suna cewa fil mutawaffa anha zawjuha idza kanat hamilan tanqabi iddatuha bi wad'i hamli. Da zaran mace ta haihu to ta gama idda. Al-Imam al-Baghawi ya ce huwa qawlu Umar, fahimta Sayyidina Umar, Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin Umar, Abu Huraira wa ghayruhum min as-sahaba. Sayyidina Umar yana cewa law waladat wa zawjuha ala saririhi, wannan ya zo a cikin Sharh Sunna kenan. Sayyidina Umar ya ce da matar za ta haihu bayan mijinta ya rasu yana kan gadon ba a ma binne shi ba, in ji Sayyidina Umar, lam yudfan ba'du, ba a riga an binne mijin ba, hallat. Sayyidina Umar ya ce ta gama, saboda haka halal ne ta yi aure, halal ne ta yi aurenta wannan lokaci ko da ba a binne shi ba. Wannan fahimta ita ce fahimtar da malaman sunna suka rinjaya a kanta, kamar yadda muka faɗa a baya, wanda ya shafi masabobin nan guda huɗu: al-Imamu Malik, al-Imamu Thauri, al-Imamu Al-Auza'i, al-Imamu Shafi'i. Suwaye waɗanda aka samu sabanin fahimtar su? Sahabbai mutum biyu ne, Sayyidina Ali bin Abi Talib da Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara musu yarda. Amma Abdullahi bin Abbas an samu tabbaci ya janye ma wannan fahimtar tashi, Sayyidina Ali ne ba a samu tabbaci ba, wanda shi yasa har aka samu martani wanda Abdullahi bin Mas'ud yake masa. Abdullahi bin Mas'ud babu shakka ya samu shaidar annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da sanin Alqur'ani ga Abdullahi bin Mas'ud. Manzon Allah ya ba da shaida a kansa. Bare ma ba Abdullahi bin Mas'ud kadai ba, ga Ubay bin Ka'ab, ga sahabbai da dama waɗanda sun tabbatar da haka. Don haka idan mace ta haihu to babu shakka ta gama takabata. Wannan ita ce fahimtar manyan masana hadisi kamar Imam Bukhari, musamman yayi babi saboda fassara wancan aya ta suratul Baqara, babu wallazina yutawaffawna minkum yadharuna azwajan, musamman yayi babi saboda fassara wannan aya ta suratul Baqara, hadisi na 4258, yana cewa innal hamila qad tamtaddu biha muddatul hamli ila 9 ashhurin wa ila 4 sinin. Kamar a fahimtar al-Imam Malik, ciki yana iya dadewa Ya kai shekara 4 mace bata haife shi ba. Ana samun matan da suke ɗaukan ciki shekara 4 a fahimtar al-Imam Malik. Saboda haka kaga kenan idan mace tana da ciki mijinta ya rasu, tana cikin irin waɗannan mata masu yin shekara 4 kafin su haihu, takabanta ya zama shekara 4, don sai ta haihu kafin za ta gama takaba. Don haka ita mace takabanta yana iya tsawo, takabanta kuma yana iya gajarta. Kamar yadda tana iya sa'a da zarar mijin ya rasu ta haihu, haka nan kuma tana iya rashin sa'a bayan mutuwar mijinta ta samu daɗewa kafin ta haihu. Idan ko har ta daɗe kafin ta haihu ɗin nan, la yuhkamu bin qida'i iddatiha ma lam taba. Babu wani malamin da zai ce maka ta gama takaba sai ta haihu, dole sai ta haihu. Malamai suka ce idan tana kokonto ne ma ba ta gama takaba sai wannan shakkar ya rabu da ita. Sannan kuma in ma tana shakkar bayan haihuwanta akwai ragowar jarirai, to takabar ba ta kare ba sai ta haifi jariri na ƙarshe. Don haka idan tagwaye ne ta haifa, in ta haifi ɗan biyu na farko to ba ta gama takaba ba sai ta haifi na biyu, don ana iya samun tazara a tsakaninsu. Fa'iza alzaltumuha hadha taghlid faj'aluha laha rukhsa. Abinda Abdullahi bin Mas'ud yake cewa, Abdullahi bin Mas'ud ya ce idan kun yarda ita mace mai ciki tana iya sa'a tana iya rashin sa'a, kun yarda ba za ta gama takaba ba sai ta haihu. Sai ya ce to idan sai abin nan ya ce to kuma Allah yana iya sauwaƙe mata sai ta haihu kafin ma a samu watanni 4 da kwana 10 ɗin nan. Don haka ita mace mai ciki tana iya samun tsanani ta wajen takabanta, kuma tana iya samun sauƙi. Don haka yasa ba abin mamaki ba ne don an ce maka da zaran ta haihu ta gama takaba. Innahu la khilafa baina ahli al-ilmi fi baqa'il idda wal bar'a hamilan, inda duk malaman sunna sun yarda da wannan. Muddin akwai ciki a tare da mace, to ba ta gama takaba sai ta haifi wannan ciki din. Idan ta haifi wannan ciki to ta gama takaba. Wannan shine bayani da ke nuna cewar da zaran mace ta haihu to iddanta ya ƙare, kowane irin idda. Wannan ita ce fahimta mafi inganci, da iddan saki da kuma idda ta mutuwa ita ce takaba. Da zaran ta haihu to ta gama, kuma tana iya aure a cikin jinin bikin. Suwa suka faɗi wannan? Manyan malaman sunna, wanda ya kawo mana nan yana cewa gaira annahu la yaqrabuha zawjuha hatta tathura. Illa dai abin da ake so, idan mijin ya aure ta tana cikin jinin biki, to kar ya kusance ta sai ranar da ta gama wannan jinin biki ta yi tsarki, saboda Allah ya haramta tarawa da mata alhali suna cikin jini. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.